Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turƙa shi, an yanka ta tashi, labari da ɗumi-ɗuminsa. Duk da cewa kun san wannan fitacciyar jaruma, wato Ummi Rahab, wadda tana taka rawar gani a Kannywood, amma an sami ta yi wani furuci a kan maza wanda abin kwata-kwata bai da daɗin ji, bai kuma dace ba. Saboda haka maza dole mu yi kishin kanmu, idan mun ji abin da bai daɗi ba an faɗe shi a kanmu, mu mai da martani ko kuma mu yi magana a kai. Duk da cewa ta faɗi wannan maganar, ita ko a jikinta ba ta damu ba. To, duk da dai zamani ne, abubuwa ga su nan suna ta taɓarɓarewa, abubuwa iri-iri. Yau a ce wannan, gobe a ce wannan. Ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya mana magani, Allah kuma ya iya mana, ya shirye mu shiri na addinin Musulunci. A inda wannan fitacciyar jarumar take wannan magana a kan maza. Idan yau ka fara shigowa, ka danna subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duk da cewa dai ciwon 'ya mace na 'ya mace ne, mu ma haka muka ɗauki ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne. Abin ba jin daɗin faɗa. Idan ka ji, to, addu'a kawai za mu yi. Allah ya shige mana gaba, Allah kuma ya shirye mu shiri na addinin Musulunci. A kan abin da wannan jaruma ta faɗa a kan maza. Shin maganar ta gaskiya ne ko kuma akasin hakan ne? To, a bar shi gaskiya ne maganar tata. To, ina da su matan? Tana nufin su ba su da laifi ko kuma ba sa aikata abin da matan suke aikata, abin da mazan suke aikatawa? Ya kamata a duba a gani. Saboda haka nake jan hankalinmu da idan za mu yi magana ya kamata mu dinga yi muna duba bakin gatari, mu dinga sara muna duba bakin gatari, mu dinga tauna magana kafin mu furta ta, saboda mu san me muka faɗa, da ko da an tunkaro mu da tambaya za mu san irin amsar da za mu bayar. Kar sai mun zo mun faɗi abu sannan mu dinga da mun sani. Wannan kuskure ne, kuma da na sani ƙeya ce ba a ganinta. Abin da wannan jaruma ta faɗa shi ne cewa Allah ya kare ta da auren miji second hand, saboda yanzu duk yawan maza sai a sulu, duk sun ƙare a hanya. Shin me take nufi da wannan magana? Second hand, miji second hand. Dama a mazajen ma akwai second hand? To, Allah Ubangiji ya kyauta. Kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.